Arish da ya shahara wajen kawo muku kayayyaki na maza da mata wanda ya daidai da zamaninku. Ku zo ku sayi kaya masu sauƙi a shagunanmu. Leshi masu inganci kala daban-daban, Swiss lace don kyan kwalliya na musamman, abaya masu kyau don kyawun kamanninku, mayafi da lufaya masu kyau da na zamani, materials na ɗinkin zamani da kwalliya. Muna da African wedding dress don biki na gargajiya na zamani. A ɓangaren maza muna da men lace da kyau da ɗaukar hankali, filters masu inganci, gizina na musamman don salon zamani, jallabiya masu dacewa da kowane lokaci. Muna nan a Kano, Legas da kuma Abuja. Ga masu sayen ɗaiɗai ko sari, ku garzayo a yau don samun kayayyaki masu kyau da sauƙin farashi. Lokacinku, kyanku.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. وقال أيضا: لقنوا موتاكم لا إله إلا الله. Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda dai ya zama ƙarshen maganarsa la ilaha illallah ce, to dan aljanna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana to don haka idan matattun ku suka zo za su mutu, to ku laƙanta musu la ilaha illallah, domin mutum ya samu wannan ribar. Akwai siga yadda ake laƙanta mutum la ilaha illallah in zai mutu. Zan faɗi kaɗan daga ciki, amma ga baki ɗin sai mun sake zama. Ta farko, mutumin da aka san cewa ya zo sharafa, ya zo gargara, mutuwa zai yi, ba a barin mace mai haila a wajen, ba a barin namiji ko mace mai janaba a inda yake. Ana son a juya shi kalli gabas inda iko, ko ya ce zai sha ruwa kar a bashi, ba kuma ruwan za a bashi ba, sai dai a riƙa ɗaukar ruwan ana shafa masa a fuska, ana cewa la ilaha illallah. Ba cewa za a yi la ilaha illallah Muhammadan rasulullahi ba, iya wannan kalmar ta farko la ilaha illallah. Sannan kada a ce masa ce ne la ilaha illallah. An gane? To idan Allah ya cishe da wannan bawan da zai mutu a wannan lokacin, to sai ya cafi wannan kalmar, sai ya samu waccan ribar. Allah Ubangiji ya amfana da mu. Ai an gane ko? To ina ganin kafin a ce mun tashi daga wannan karatu, ya kamata in ba da wani sirri. A rubuta wa ƙaddimna da falama alƙau, kowace ƙafa tara tara, sai a samu garwashin wuta, sai a jefa a cikin wannan ruwan rubutun da aka wanke. In garwashin wutar ya mutu, sai ka sha. To wannan dafa'i ne da kuma ibdalin sihiri. Duk wani sihirin da za a yi maka wannan, insha Allahu yana jikinka, to zai lalata shi, sannan zai zama ka kuma kariya da sihirin ba zai zo jikinka ba. To ban sani ba ko akwai mai tambaya.
Allah gafarta mana. A tunda ka ba mu dafa'i da ibda'i sir, me zai hana kuma ka ƙara mana da maganin jifa? Maganin jifa fa iya da fa'ida saboda ɓacin rana, saboda ƴaƴan tsinannu zai mana amfani. Wanda za ka jefi mutum nan take, ka jefe shi ka buge shi, zai mana amfani sosai. Algabata.
A sihiri kafirci ne, da wanda ya yi da wanda ya yi kuɗi ya ba ya sa aka yi wani, duk kafirai ne.
To ai abin da ya sa ne wannan magana, ala gafata, saboda ɓacin rana. Domin ranar da rana ta ɓaci, ka san ana tanadin baƙar laya saboda baƙar rana. Idan aka ba mu zai taimake mu. Bugu ɗaya za ka buge mutum kowane iri. Ya faɗi wanwar, ka taimaka mana.
Subhanallah. Don Allah ba na son sake jin irin wannan maganganun sun fito daga bakinka. Domin irin wannan abin da kake faɗa ya saba da koyarwar irin Tijjanawa kuma da Shehu Tijjani, ba ɗariƙa mu ce wannan.
To kuma malam kai aka jefa fa. Domin aka jefe ka, kaga dole ka ɗau fansa. In aka jefi mutum guda, sai na jefi mutum 40 akan wannan.
Idan aka jefe ka har aka samu nasarar jifanka, ba rama za ka yi ba, sai ka yi haƙuri, domin ai Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da masu haƙuri.
Ala gafata malam, saboda ɓacin rana fa. Domin idan kai aka jefa, to ba makawa sai mun jefi mutum 40 ko mutum 100. Shi yasa ne wannan maganar, ala gafata malam, saboda ɓacin rana.
Ramatu.
Na'am ƙawata.
Yanzu muka rabu da mutumin ki Alhaji Tanko.
Dan Allah.
Allah kuwa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ai mun gama tsara komai. Amma dai baya nan.
Baya nan, ya baza riga ya tafi yana sambatu. San talauci shegiya ce, sambatu take sa shi shi kadai.
Ai mun gama komai, mun gama tsara komai ni da shi.
Dan Allah.
Allah kuwa.
Shi yasa wallahi nake mutukar in ga kin zo gidana. Kamar kin san a cikin damuwa nake.
Kin san me?
Ban sani ba.
Yanzu da shawara zan baki. Ko ki kashe auren ko kuma ki dinga ɗan kewayawa kina zuwa kina samun sa.
Ye?
Ƙwarai ma kuwa.
Tam. Ƙawata, kashe aure na kin san abu ne mai wahala. Saboda kin riga kin san fa halin mijina yanda yake. Taurin kan tsiya ne da shi. Kin san mutum aka ce yana da taurin kai ya haɗu da talauci, to kin san abin ƙaruwa yake yi. To amma dai maganar zagawa, ina ga ita za a fara.
Hakan dai zai fi. Yanzu dai mun yi magana da shi, ya ce mun gobe da safe ƙarfe 5 ki je ki same shi a gidan gona.
Gidan gona?
Gidan gonarsa mana.
Gidan gonarsa wancan da na sani?
Wancan dai da kika sani dai. Nan za ki je ki haɗu da shi.
Allah ƙawata.
Ke ƙawata. Ɗan filayen nan da ake siya ƙauyukan nan ke ma ki dinga siya. Ɗan sarƙoƙin nan da muke sawa Ramatu a ce ba ki da shi.
Dan Allah.
Allah ku ki
Har da fili zan samu?
Wasa kike.
To wannan kayan da kike gani a jikina tun na lefe. Tun na lefe ne da kike gani da ba kayan ne da ni ba nake ɗan adanawa, nake ɗan sawa haka. To ya zan yi?
Ramatu kin ga. Ki ci arziki ki bar arziki inda yake.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa.
Haka za a yi ƙawata. Na gode da gaskiya ne.
Yawwa. Yanzu dai ki shawara, ni dai zan tafi.
Ai na yanke shawara.
Yawwa, to gobe.
Na riga na
To kisa nake so da ke? Idan kika je kika dawo, ki neme ni, ki gaya min duk yanda kuka yi da shi.
Ba ki da wata matsala, zan nemo ki ta inda aka hau. Ai ta nan ake sauka. Zan nemo ki in faɗa miki duk wani abu da yake faruwa insha Allah.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa da bakin annabi a cikin hadisul kursi. Yana cewa inni haramtu zulma ala nafsi waja'alhum bainakum muharraman fala tazalimu. Ubangiji da kansa yake cewa shi kankin kansa ya haranta wa kansa da kansa yin zalunci, ya kuma sa yin zalunci a tsakaninku ga baki ɗaya halitta haramun ne, kada ku yadda ku yi zalunci. Saboda haka jifa duk inda yake zalunci ne, kai tsaye ma jifa duk inda yake kafirci ne. Da nassin Alkur'ani a cikin suratul Baqara ta Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kafara Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna nasa sihira. Su suke sanar da mutane sihiri ta yadda za a yi a sauke wani daga mukaminsa, ko a hana shi hau kan mukaminsa, ko kuma a raba mace da mijinta, ko kuma a raba mace da mijinta, ko a raba ɗa da ubansa, ko kuma a raba aboki da abokinsa. Duk irin waɗannan sharri na duniya da ni yi da wanda aka yi wa gabaki ɗaya kafirai. Saboda haka abin da nake so mu shiga taitayin mu, kada mu yarda mu jefi wani. Kana jina? Kada mu yarda mu ce za mu jefi wani. Mu kuma ai ga abin dafa'i na faɗa yanzu, in ya same ka sai kai dafa'i, Allah ya baka da jifar da aka yi maka. To alhamdulillah. To sai malam sai a rufe mana karatun da addu'a.
Allah saka da alheri akan Allah. Allah saka da alheri. Sallallahu ala nabiyul karim. Fatiha da salatul fati. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aurena, aurena.
Ranan bayan ka bar gidan nan, ka zo ka faɗa min abin da mahaifinka ya ce. Da na shiga cikin gida na yi magana da kakata, na faɗa mata abin da ka zo ka gaya min. Bayan na gama gaya mata sai ta yi min the same tambayan da mahaifinka ya yi maka. Sai na faɗa mata wane ne mahaifinka, ita ma sam ta ce ba za a yi auren nan ba. Na fara zan tambaye ta menene dalili, ta ce min kada in sake in yi dogon bincike akan haka. Aure dai kawai ba za a yi ba.
Ita bata faɗa miki dalili ba, ita ma ta ƙyale ki?
Kaga, dan Allah kada mu tsawaita bincike, ko ma menene su je can tunda sun ce kada mu yi bincike. Kawai ni dai su ban mu mu yi auren mu tunda ina son ka kai ma kana so na.
Waye wannan shi kuma, kin san shi ne?
Kaga, ka yi haƙuri don Allah. Yanzun nan zan shiga cikin gida. Ta wani tattaunawa muke yi mai muhimmanci.
Minal, waye wannan kuma?
Kada ka damu da shi, ba shi da hankali. Yanzun nan sai ya tada mana hankali a gurin nan, shi yasa na gaya mishi haka, a unguwan nan namu yake.
Shikenan. Allah sauke. Abin da nake so da ke Minal, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah ta ɓangare na nima zan je gida, zan samu abban mu za mu zauna. Ina so ya faɗa min meye dalili. To ma duk ba wannan ba dai, zan dai duk yadda zan yi in rarrashe shi wajen ganin ya amince da wannan auren. Insha Allah, saboda bana son ganki cikin tashin hankali. Ki kwantar da hankalinki da Allah.
To shikenan.
Ashe a rayuwa kowa da ƙaddararsa, gashi nan tawa zan karɓa nima.
Me yar autata take rubutawa? Yar autan iya da babanta.
Umma.
Na'am.
Kin shigo?
Na shigo. Me zan samu?
Umma na ce ba?
Ina jinki.
Kin san abin da ke faruwa? Ɗazu ne dai yayi Nasir ya kira ni.
Eh.
Yake tambaya na game da yaya Farida.
To, lafiya?
Gaskiya Umma, abin da yaya Farida take yi wa yayi Nasir ba ta kyautawa.
Wani abin ta yi mishi?
Kira na ya yake tambaya na game da yaya Farida.
Eh.
Na ce masa ni gaskiya ban san komai a kanta ba.
Eh.
Tana ta wulaƙanta shi, ta tsiro da wasu sabon ɗabi'o'i wanda shi ma karan kanshi bai gane mata ba.
Ikon Allah. To me ke damunta? Me ya damuwanta? Ƙawayenta ba su faɗa miki ga abin da yake damunta ba?
Umma, ba na tunanin sun sani. Don ranar ma yaya Hanan ta zo mun yi magana da ita.
Eh.
Take tambaya ta me yake faruwa ga yaya Farida, ta ga ta canza kwanan nan. Take ce mata ni ma ban sani ba.
Ikon Allah. To, a ƙarya take. Wallahi ƙarya take, ƙarya take Farida ta maida mu ƙananan yara. An zo an zauna an yi magana an gama daddala komai. Sai ta maida mu masu magana 100 ba ma uku ba. Ƙarya take, ba za mu ɗauka ba. Bari ta zo mu ji meye damuwar nata. Duk ma tana da damuwan duk za ta sauke shi. Yaushe?
Idan ta san ba ta son shi Umma, gaskiya ta fito ta gaya masa. Ta daina yaudararsa kawai.
Har in kika ga an fasa auren nan, to sai dai in bayan ranmu, ko ni Allah ya ɗauke ni ko Allah ya ɗauke ta. Shi ne kawai zai hana auren nan. Amma in ba haka ba, ba ta isa ba wallahi. Ko ma me a kanta zai sauka.
To amma menene dalilin faruwar wannan al'amarin haka?
Gaskiya dole ki shiga cikin damuwa ƙawata, amma ki haƙuri. Komai zafi maganinsa Allah.
Allah zai kawo miki mafitar abun.
A gaskiya ina cikin tashin hankali. I don't know what to do. A gaskiya ina son Kamal fiye da yadda kuke tunani. Ina son shi sosai. Wallahi ban san yadda zan yi ba. Amma
Alhamdulillah. Wannan ita ce babbar dama da ya kamata in yi amfani da ita don cimma burin zuciyata na mallaki Kamal. Dama dama ɗaya nake so in samu kuma na samu. Don haka wallahi ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen cimma nasarar muradin zuciyata.
To yanzu kin san me zai faru ƙawata? Kawai ki bani nambar sa zan kira shi mu haɗu. In Allah da kuma za a gyara komai.
A'a Farida. A gaskiya ba zan iya kiran Kamal a cikin wannan lokacin ba, a cikin wannan damuwan da muke ciki ba. Kawai mu bari sai nan gaba.
A'a no, ba haka nake nufi ba, ina nufin ki kira mana shi, ni da Hanan za mu yi magana da shi, insha Allah kuma zai fahimce mu.
Ka ji ta, ke har me za ki ɗorar akan soyayya? Nasir ɗin ma shi yake son ki ba ke kike son shi ba.
Kun ga, ni fa ba cece ku ce na ce muku ku zo ku yi min a gurin nan ba. So nake kawai ku bani shawara mecece mafita akan waɗannan abubuwan da suke faruwa.
Ki kwantar da hankalinki ƙawata, Kamal naki ne na kuma da yardar Allah za ki aure shi.
Ka ji ta, sai ka ce wani soyayya ta iya. To ai gara ma ni kuka na yi. As you can see. Ban san wata ita kuma me za ta yi ba idan har hakan ya faru da ita.
Wallahi kuwa.
Ina ta fama da damuwa a zuciya, na kasa komai ma. Ashe a rayuwa kowa da ƙaddararsa, gashi nan tawa zan karɓa nima. A rayuwa komai tsanani za ka samo sauƙi a ciki, wataran kai farin ciki.
Abokina, duk ba wannan ba, yanzu meye abin yi akan lamarin nan?
Da farko dai ka yi confirming, ka kira ta, ta tabbatar maka da cewar ba su yi mata komai ba?
Ba su cutar da ita ba, saboda shi a haukarsa sanda yake yi, kuma ya sha alwashin wallahi duk wanda ya raɓe ta sai ya ga bayan shi.
Ba za mu bar wannan ba gaskiya. Abu ne wanda ya kamata a yi bincike a kai, tunda mutum ne shi da yake shan ƙwayoyi. Kaga duk wanda yake shan ƙwaya dole duk abubuwan da ya ɗau alwashin zai aikata zai iya aikata su. Ya kamata mu yi bincike a kansa don mu san irin matakin da ya kamata mu ɗauka.
To amma abokina, kana ganin zai iya cutar da ni ba?
Eh, why not? Zai iya. Yanzu abin da za ka yi shine za mu ɗauki statement ɗinka. Kada ka ɓoye komai, ka gaya musu duk abin da yake faruwa. Kafin nan sai mu san me za mu yi next.
Ok, to shikenan, ba damuwa.
Thank you.
Na gode.
Kai, wannan tsari sai da Allah fa ya kyauta.
Amin.
Allah kawai, Allah dai ya gyara.
Amin.
Muka zaman da muka yi fa sai dai ibada dafa'i ibdani sihir. Na ce ala gafata malam, a babu a taɓo mana ɓangaren jifa, a jefi mutum, nan ne za mu samu kuɗi. Mu a daki mutum, ya ƙi yadda shi dai a jifa, ya ƙi yadda a jefi mutum. To shine na ce to yanzu ni dai na fara karaya ma da zuwa makarantar.
Ko kai ka kasa ganewa ba? Yanzu kai har yanzu ka kasa fahimtar malam? Har yanzu ka kasa fahimtar sa? Ai idan dai malam ne, in mutuwa za ka yi ba abin da zai baka. Ka gani nan? Shi sa ka gaba ɗaya ma na janye daga ma zawiyar.
Kai, amma fa ina tsuga biyayya.
Ka gani nan?
Wani lokaci ko da carbi na bana zuwa zawiyan nan. Wai, kar ma ce na ni ma ji na nake kamar shi.
Ai bari ka ji.
Eh.
Ka tsaya garin kallon ruwa kwaɗo zai ma kafa. Ni inda ani ne, da ni ne Allah ya farin jinin jama'a irin naka, da tuna jima da yin kuɗi.
Allah Garbati.
Ƙwarai kuwa.
Ana taimakon zancen nan.
Na gaya maka.
To amma yanzu Garbati, kana da wata shawara da za ka ba mu don kawo wa kanmu mafita akan wannan tsari?
Ni ko ni nake da shawara.
To.
Amma dan matso ka ji, ka san ko ina da munafukai.
Wannan gaskiya ne. Shi ne kawai. Ka gama komai. Wannan magana da kai ita ce magana. Wannan ita ce ma magana ma Shi ne kurin.
Ni da nake gaya maka zancen nan?
Kawai ita ce magana.
Kawai abin da kamata a yi kenan.
Ita ce magana.
Abin da aka samu an samu.
Sai kwadagon carbi nake malam. Kullum.
To ga inda carbin zai ka kuɗi?
Wannan ita ce ma maganar. Ita ce ma maganar.
A'a to kuma.
Ita ce ma kawai.
To. Na ga
Ai na da kuwa na kwadagon carbi.
Malam ga gemu ga carbi?
Ha ba na da kuwa. Wannan ba duk girbi ne kai wannan nauyi ba. Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ah.
Salamu alaikum.
Malam Ranu.
Ya gari?
Lafiya kalau.
Ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah.
Nace ina ban ga shak ba, ya shak.
A akaramakallahu wai?
Akaramakallahu ba?
Akaramakallahu wallahi ya je birni.
To.
Babban yayanmu ne wallahi bai da lafiya ya je duba shi.
Ina ganin kamar baban su babban likita Kamalu ko?
Kwarai kuwa shi.
Ka duniya kenan aka yanzu ya nan yayi kuɗi. Wallahi yanzu yana nan a cikin kuɗi yake.
Wato kai dai Malam Lurwanu kana nan dai akan bakanka.
Ai kai baka gane.
Kai dai batun kuɗi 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 kuɗi, wai kai wani irin bala'in son kuɗi ne da kai haka?
Tsaya da Allah, yanzu kai a duniya kai baka son kuɗi, ka san me kuɗi? Kuɗi ba su ne abokan rayuwa fa. Baka ma sani ba. Akwai wata harƙalla tana nan gangariya.
To.
Zan haɗo wata harƙalla, ni da zaka ban haɗin kai ma da ka taimake ni.
To ina zuwa.
To.
Harƙallar ya take, ta alkhairi ce ko kuma dai ya take? Saboda
harƙalla ce mai ƙwari wallahi. Zaka ban haɗin kai?
Ba matsala in dai ta alkhairi ce.
To zo ka ji da Allah.
Mu je.
Zo ka ji da Allah.
Aure na, aure na, aure na.
Malam, yaron nan fa kwata-kwata ba a cikin hayyacinsa yake ba. Ko fa abincin gidan nan rabon da ya ci ni har na manta. Tun daga ranar da kuka yi maganan nan fa gabaki ɗaya na kasa gane masa.
Binta, Binta, na gaya miki, ni fa ba na hana wannan auren dan wani abu ne. Na hana wannan auren ne dan ina so Kamali ya zauna lafiya, ya samu mawaddatan wa rahama a cikin gidansa, ya samu nutsuwa kamar yadda kowane mai aure yake samun nutsuwa a cikin gidansa. Yaya kawai zan bari ya yi auren da nan gaba zai zo ya firgice, a ɗora mar buƙatar da tafi ƙarfinsa, a zo mar da abin da ba zai iya ba, a zo mar da ɗabi'ar da ba tasa ba, a zo mar da al'adar da zai nesanta da ita? Ba haka nake ba wallahi.
To amma dai malam, ka san dai yaron nan dai tun da muke da shi ba mu taɓa zuwan masa da wani abu ya bijire mana ba face wannan.
To ban sani ba, ƙin ganewa kika yi ko a'a ganewa ce baki ba. Ta yiwu kin ƙi ganewa ne da gangan ko kuma a'a samsam baki gane ba. Ki fahimci abin da nake nuna miki. Ko shakka babu Kamal yaro ne mai biyayya da ɗa'a, ban taɓa zarginsa da rashin wannan ba. Amma rayuwar gaba ake ji, gaba ake ji. Idan wannan ta shigo to fa masu bashi umarni sun canza. Ki fahimci wannan. Idan mu da muka haife shi za mu ce kai kaza ga kaza ga kaza, yar kankanuwa ce rayuwarsa da mu, mafiya yawansa suna tare da matarsa. Idan ta canza min ra'ayi fa, ya kamata ki gane abin da nake nufi. To amma kar ki manta ni ne ubansa, kar ki manta mu wajibi muna kallon abin da zai cuce shi mu magana. In mun ga abu zai masa illa mu hana, wajibinmu ne, ba sai ya ɗauko abin da zai cuce shi ba. Da haka ba haka ake rayuwa ba. In ka ga abu zai zama fitina ka ɗauke. Kuma abu na ƙarshe, ni ne mai gidan nan, ni ne na auro ki, kuma ni ne ubansa. Abin da nake so Shi za a yi a gidan nan. Kin fahimta? Umarni na shi za a bi, ba umarni daga wani ba. Kin fahimta? Allah ya kawo masa tagari, ko mu kuma Allah ya nufe mu da hangawa mu gano masa tagari. Amma wannan mm-mm. Haba. Ta magana ɗaya.
Mai ina kike gin biya taho gari ni zinariya. Kusan tuka ki mini rata, in kika bari ni zan sha wuya.
Garuwa.
Ah, sis, ki ce na ji daɗi na kenan.
Ana ta sana'ar kenan.
Wallahi kuwa. Muna ta jin waƙoƙin ga ruwa mai sanyi, ga Sadiq A. Zango yana sanyaya min zuciya.
Daɗi kan daɗi kenan.
Ke dai bari. Ki san me abin da yake ban mamaki da wannan bawan Allah? Duk sanda ya saki waƙa, waƙar shi ta da. Kaman idan ya waƙa yau, wani satin ya waƙa, to kuma yau ya ƙara sakin wata waƙa, sai ki ji waƙoƙin nashi kai ba a cewa komai daɗi. Wallahi. Ni dai kawai ina son waƙoƙin shi.
To ni yanzu da ke ta zuba kina bani wa'annan labaran, tambayar ki na yi?
Au, dan ma kin samu ma na zauna ina hira da ke, lalle ma yarinyar nan.
Ni kin san me yasa ya waƙoƙin shi suke burge ni? Saboda sunan saurayi na gare shi.
Kin ga, ni fa bana buƙatar jin komai daga gare ki, kawai ki tashi ki tafi.
Ai biki tsaya ma kika ji me ya kawo ni gurin ki ba.
Bara ki tashi ki tafi ba.
Wayyo Allah na.
Na raina hankali.
Wai ya ake ciki ne wannan gayan da ka kawo mana? Totally har yanzu bai kawo mana balas ba.
Bai kawo ba kwata-kwata yaron.
Bai kawo ba.
Gaskiya dai ni ma na ga da dukkan alamu wasa yake neman ya kawo mana a cikin sabgogin mu fa.
Amma ka sani,
Eh.
ta dalilinka na san shi wancan yaron.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Akan kuɗin mu
Haka ne.
zan iya batar da shi.
Gaskiya ne, na san ka da wannan.
To, saboda haka ka san me ya kamata kai.
Gaskiya ne. Wallahi oga, na rasa me yasa ka hana mu ƙaddamar wa gayan nan. Duk da alwashin da ka ci a kansa. Da ka bar mu, da tun sai dai wani ba shi ba.
Baleru, ina son ka sani cewa wannan mutumin ya ci darajar Minal.
Oga.
A kanta zan iya komai. Amma in dai kere na yawo, zabo na yawo, wata ran za mu haɗu.
To yanzu wannan mataki kake so a ɗauka a kansa? Umarninka kawai muke jira.
Tun da na ce a bar shi, kawai ku bar shi. Saboda na fahimci idan har aka taɓa shi, ran Minal zai ɓaci. Ni kuma ba na son ɓacin ranta ko ƙwayar zarra.
To, kin dai san dai duk duniya ba wanda yake son ki fiye da ni. Ni kuma son ki da nake bana so ki shiga cikin matsala, ki shiga cikin wahala. Duk abin da nake miki ina so ne in ki samu jin daɗi da kwanciyar hankali da rayuwa mai kyau. Ba a ce miki ki zo ana wulaƙanta ki, ana miki abubuwan da bai dace ba. Kin gani? Ya kamata ki san gidan, a san gidan daga gidan da kika fito, a ɗauke ki da mutuncinki da darajarki. Abin da nake so kenan.
Kaka, ni fa gatan da za ku yi min kawai shine ku haɗa ni aure da Kamal, domin kuwa shi kaɗai ne zaɓin raina.
Wai kina da hankali kuwa? Ana gaya miki nan kina nan ki ana ce miki wancan ki ce wancan? Me yasa kike yin haka ne?
Kaka, wallahi Kamal yana so na, sannan kuma na tabbatar da zai kula da ni fiye da yadda kuke tunani.
Haba, ki duba mana ki gani. Gata fa nake so ne miki.
Ina magana kina magana da ni, kina mayar min magana.
Don Allah kaka, ki faɗa min menene dalilinki na hana ni auren nan. Kaka, don Allah.
Ita wannan Minal ɗin wai wace ce da ba za mu ɗau?
Kai ka san wace ce Minal a gurina? Kace gaya min irin wannan maganar? Ka san me soyayya kuwa? Ka sani cewar akan Minal kai kanka zan iya rabuwa da kai ko in kau da kai, dan ba dole ne in ci gaba da mu'amala da kai ba.
Tuba nake, oga.
Dan baka san me soyayya ba, baka san me so ba. Kai ma ka zama sori. Kar ka ce ban gaya ma ba. Ko baka ji?
Tuba nake, oga.
Wato dakta, ni kaina ina mamakin dalilin da yasa na kamu da son yarinyar nan. Kullum ji nake son yarinyar nan karuwa yake a cikin zuciyata.
To in banda abinka, shi so ai gaman jini ne. Kuma ba sai da wani dalili ba. Idan Allah ya so kawai sai ya haɗa jininku. Ba wai sai da wani dalili ba. Jininku ne ya haɗu. Kuma idan ka tsaya ka kula yanda fa ta karɓe ka, yarinyar nan in banda tana da wani alƙawari aka, ina tabbatar maka da cewar ba abin da zai hana ba za ta karɓi soyayyarka ba.
Haka ne, gaskiya ne.
Wai ni ina son ma wata tambaya.
Na'am.
Wani tanadi ko in ce wani shiri kai wajen sanar da Hajiya Ikilima za a ƙara aure? Domin ni na yi imanin idan ta ji labarin za a ƙara aure, kuma ta samu labarin ma yarinya ƙarama za ka aura 'yar cikinka, kaga da yarinyar nan ba ta wuce sa'annin su Nafisa da Munirat ba.
Gaskiya ne.
Sa'ar 'ya'yanka ce fa.
Kai, wato ni ma kullum da wannan tunanin nake kwana. Domin na san dai Ikilima kullum ba ta da burin da ya wuce gidana ya zauna lafiya. Ina tunanin yadda zan tare ta da wannan zancen.
To ai barin gaya ma, duk magidanci mai hankali zaman lafiyar gidansa ya fi mai komai.
Gaskiya ne.
Domin kaga matan nan idan suka ji za a yi musu kishiya, wani lokacin imanin su gushewa yake, za su yi aikata komai fa akan irin wannan abun.
Gaskiya ne wannan.
Komai za su yi aikatawa.
Akan kishi kan mace komai za ta iya yi. Ba mamaki.
To.
Ba komai. Sai mu dogon nazari akan al'amarin kafin mu tare ta zancen ko?
Harish da ya shahara wajen kawo muku kayayyaki na maza da mata wanda ya daidai da zamaninku. Ku zo ku sayi kaya masu sauƙi a shagunanmu. Leshi masu inganci kala daban-daban, Swiss lace don kyan kwalliya na musamman, abaya masu kyau don kyawun kamanninku, mayafi da lufaya masu kyau da na zamani, materials na ɗinkin zamani da kwalliya. Muna da African wedding dress don biki na gargajiya na zamani. A ɓangaren maza muna da men lace da kyau da ɗaukar hankali, filters masu inganci, gizina na musamman don salon zamani, jallabiya masu dacewa da kowane lokaci. Muna nan a Kano, Legas da kuma Abuja. Ga masu sayen ɗaiɗai ko sari, ku garzayo a yau don samun kayayyaki masu kyau da sauƙin farashi. Lokacinku, kyanku.
Lokaci guda katsam ban san shi ba, gashi ya zo aure na. Ina ta fama da damuwa a zuciya, na kasa komai ma. Ashe a rayuwa kowa da ƙaddararsa, gashi nan tawa zan karɓa nima. A rayuwa komai tsanani za ka samo sauƙi a ciki. Wataran kai farin ciki, wataran kai baƙin ciki. Ni dai Allah shi na ba zaɓina. Aure na, aure na, aure na, aure na, Guda katsan ban san shi ba, gashi ya zo aure na. Ina ta fama da damuwa a zuciya, na kasa komai ma. Ashe a rayuwa kowa da ƙaddararsa, gashi nan tawa zan karɓa nima. A rayuwa komai tsanani za ka samo sauƙi a ciki. Wataran kai farin ciki, wataran kai baƙin ciki. Ni dai